Ji tsoron Allah, ku tuna za ku mutu ranar da baka da wani abu da zai ƙwace ka sai kudurar Allah. Wannan wace irin rayuwa kuke yi ne? Wani irin abu kuka ɗaukar wa kanku na rayuwa al'ummarmu? Na cin amana da zalunci da rashin jin tsoron Allah da rashin imani. A ce ku ɗauki kuɗi na marayu. Kai ka san haƙƙin maraya kuwa? Ka san maraya kuwa? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar gobe alƙiyama ka faɗa ka faɗa shi da maraya, amma duk kuka zubar saboda ba ku da imani, ba ku da jin tsoron Allah, ba ku da jin ƙai. Wallahi duk mutumin da bai yi jin ƙai na wani ba, wallahi Allah ba zai jin kansa ba. Na rantse da Allah, kar ku ga kun samu dama a rayuwar duniya ku zo kuna zalunta al'umma, kuna cin mutuncin al'umma saboda ba su da ƙarfin da za su iya kwata haƙƙi. Kowa yanzu so yake shiga ya ci zalin wanda ya fi ƙarfi. A haka za mu tafi a wannan rayuwar, wannan rayuwar al'ummar mu a haka za mu tafi. Kowa Allah Allah yake kawai, kowa kuɗi haba haba, yaki halal yaki haram, ba kwa jin tsoron Allah. To ita matar da ka je ka ɗauki kuɗi dumus ka je ka kai mata, ita kaɗai ce take da haƙƙi? Mu ƴan ba mu da haƙƙi mu? Ko saboda kai azzalimi ne kai magaji? Ba tsoron ku muke ji ba wallahi, dole sai mun fito muku mun nuna muku muna da yanci. Allah, ai wannan rashin mutuncin yayi yawa da iskanci da kuke wa al'umma, wallahi ba za mu yi shiru ba. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Ka gama?
Ka sha wata babbar riga uwa makaɗin badojala.
Ka gama abin da zaka faɗa?
Ban sani ba, in ban gama ba menene? Ka je da Allah mu je a ba mu haƙƙin mu, mu ma muna da haƙƙi ai.
Yanzu yau ne na san ba ka san abin da kake ba.
To.
Ka yi karatu ba a gurbinsa ba.
To.
Mayar da haƙƙin marayu da ne a hannunsu shine cin amana?
Eh.
To riƙewa kake so in yi in kashe kenan?
Ba haka ba ne, sai a tara mu mu ma ƴan uwanta muna da haƙƙi. A ce to gashi haƙƙin mamaci. Kaga ba zan ma magana ba, na san an zo da gaskiya, amma ku kulle kuɗi ku duku duku ba wanda ya sani.
To ai ba ni ne mai rabon gadon ba, wanda zai rabon gadon su ya kamata su tara ku su yi.
Kawai sai ka ɗebi kuɗi ka je ka kaiwa mace. Mace tana jagoranci ne? Dan Allah idan mace tana jagoranci, dan Allah dan Annabi ta je ta yi sallar Idi, mu bi su mu bi mace sallah. In kuma mace tana jagoranci, dan Allah mu je a ba mace ta je ta ɗaura aure. Jagorancin mace a gidan mijinta ne, ta yi wa mijinta jagora, ta gyara masa shimfiɗa, ta bi shi, ta bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine aikin mace, shine jagorancin mace.
Ita da aka ba kuɗin mecece a tare da su? Ba uwarsu ba ce? Ba ta da haƙƙi?
Mu ba mu da haƙƙi?
Ba ku da haƙƙi. Tunda ba a zo kan haƙƙin naku ba tukuna.
To kuɗin ta ne?
Ko shikenan, tunda an bani kuɗi sai in bi ku rarraba muku saboda ni ne mai rabon gado.
To shikenan, kuɗin da ka je ka kai, ai mu ina so in sani ma yanzu ta kame ne. Kuɗin da ka je ka kulle ka je ka kai, naira miliyan 4 ne ko miliyan 5 ne ko nawa ne ma can kai ta matsayi maka a ƙarƙashin matsayi matsinka da aka je aka kai mata, nata ne ko kuma a'a na kanwan mu ne? Tunda mijinta ya rasu.
Na marayu ne.
Eh?
Na marayu ne.
Su waye marayu?
To ai wannan kuɗin da na je na kai musu a gaban ƙanwar taka na bata. Domin haƙƙinsu ne su duka, ba wai kai kai kaɗai ba, za ka to kana ɗacin baki.
Ba mu da haƙƙi mu kenan.
In ma kana da haƙƙi ai ba nan kake da haƙƙi ba, sai ka je can wajen su.
Gurin wa?
Baka ma sani ba kenan.
Wallahi ba zan baka ka zauna lafiya ba kwata kwata a duniya, Bello. In kaga ka zauna lafiya wallahi a cikin wannan sabgar ansani, sannan ka zauna lafiya.
Allah ko.
In ba haka ba zaman lafiya ya gagare ka a nan. Sai na nuna ma garin nan Allah.
Ka fahimci abin da nake gaya maka. Ina da mahaukata mahaukata irin ka wanda suka fi ka. Ina da su da yawa. Wannan sana'ar taka da kake ta cuta ta karɓar kuɗin ruwa, kai ba komai ba ne, ni na wuce gun. Ka kiyayi kanka.
Kuɗin ruwa a kaina aka fara.
Wallahi ka kiyayi kanka.
Dan Allah ka tafi majalisar ɗinkin duniya ka gaya wa Kofi a nan. Da kuma bankunan duniya ka je ka gaya musu da suke ƙarin ruwa, kuɗin ruwa. Sai ni da aka raina su banki da ba za ka je ka gaya musu ba, ko kuma a gwamnati da ake harhaɗa da kuɗin giya, haraji na kuɗin giya lasisi da ake wa kamfanin giya lasisi, su ba za a yi musu magana ba da ake gwamutsa kuɗin a biya albashi a biya waye, su ba za ka gani ba. Kai ma ka ci kuɗin ruwa, wallahi ka ci kuɗin ruwa kai ma. Ka daina karɓar kuɗi a banki dan iyayen mutum. Tsoron ka nake ji, yan banza.
Kai zuwa kai kai mun rashin kunya.
Nai maka.
Ni za ka yi Wallahi zan sa a batar da kai.
Tsoron ka zan ji. Wa?
Kai din.
Allah sarkin daɗi in ji ɓarawan zuma. Dan girman Allah in dai baka ɓatar da ni ba, baka ƙaunar magaji. Babanku, magaji mai ido ɗaya.
Kai, kar ka ga fa ne maka shiru fa, ni ba fa ba baya ba ne.
To kai mana, tsoron ka nake ji.
Dan girman Allah a batar da ni. Idan ka kai ka banni na kai gobe baka da na nuna ba a nuna ni baka kaunan magaji.
Wallahi ba dan na tsoron mutunci na ya zube ba a ce ina kokawa da mahaukaci. Na rantse da
Tun yaushe mutunci ka ya zube kuka ki Allah? Duk mutumin da ya ki Allah, ya ki bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ya ga mutunci, ina ya ga daraja, ina ya ga abun kallo, ina kwarjini, ina kima? Ba ka da kamai.
Kai ne baka san wannan ba. Kai ne baka san wannan ba tunda haka zo kan ake cacan baki da ni.
Makiya Allah kawai, wanda ba kwa jin tsoron Allah, wanda ba kwa jin tsoron Allah, Allah wadaranku, Allah wajenka.
Yanzu kuɗin ruwa
Ba a nuna ni. Na rantse da Allah ban kimu da ku da kai ba. To mu yi mana.
Wallahi yanzu nan zan cire in maka dama dama.
Kai! Ka take ni mana in rataye a wuyanka.
Kar fa ka ganna ƙyale ka fa.
Duk zunubin da na iba ka ebe.
Ko baka ji ba ne?
Kai ma baka ji ba, baka ji ba, baka ji ba kai ma. Allah wajenku, yan banza. Na rantse da Allah ba kai ba
Sai na sa an kai ka da wani. Sai na sa an kai ka da wani.
Ku je kai.
Mahaukacin.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.